Su ba wa shehunansu kafurai zindiƙai. Aikin kenan. Yawa. To in banda ma kana ganin cewa 'yan ɗariƙa sun raina ahlus sunna a Najeriya, yanzu ka duba ta taburzan da ake yin ta kwanakin nan akan maganar Sheikh Lawan Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa istiqama da tsayuwa akan addini. Yanzu ka duba kaga irin hayaniyan da 'yan ɗariƙa suke yi, 'yan rainin wayo. Kai ɗan ɗariƙa a ƙasar nan har ya isa ma ya fito ya ce wai zai zare wa ahlus sunna ido. Amma ban sani ba, ku laifin wa kuke gani? Laifin su waye? Wallahi laifin ahlus sunna ne. Kuma kun san su waye suka ja mana wannan kaskancin? Wallahi wallahi maja, ba ma ƙungiya ba, maja. Maja, sharrin maja yana ɗaya daga cikin sharrin maja shine saya wa ahlus sunna kaskanci. Tarayya tsakanin ahlus sunna da ɗan bid'a. Lokacin da ɗan bid'a muke kallon sa a matsayin shara, trash, bai kai komi ba, to a lokacin kuke ɗaukan hotuna da su, a lokacin kuke raban su, a lokacin tarayya ta neman duniya take haɗa ku. Dole ku saya mana kaskanci. Dole a zo ana magana su dinga ganin su yanzu su wasu heroes ne, har suna ganin ahlus sunna a Najeriya suna da idanun da za su iya buɗe mana. Dan dariƙa, yaushe dan dariƙa yayi zaran da zai iya buɗe wa ahlus sunna ido a Najeriya? Yaushe? In ba ahlus sunna sun lalace ba. To shi yasa muka tura musu bakin sako, hot message da bakin baki. Duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya ya ɗauki takarda ya rubuta. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, ba ma faɗa sai dai mu aikata. Yawa, idan kuka yi ɓatan kai, ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna jininsa ya salwanta a hannunku, da ku da shehunanku za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Za ku tsuguna ku yi ya hasrata alama farrattu fi jambillahi. Wallahi za ku yi ya hasratan alal ibad. Za ku yi wa ya tula bukaihim. Wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba da ku da shehunanku. Saboda haka ku ji gargaɗi, ba ku san su waye ahlus sunna ba, saboda ba mu taɓa raba raini da ku ba. To ku kiyayi raba raini mu tsakanin mu da ku. Yawa, ba wani malamin ahlus sunna da zai fasa karantar da hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim saboda wasu zindiƙai a Najeriya, wallahi tallahi babu shi. Yawa, ya rage naku ne ku ɗauki makami akan mu, za mu ɗauka akan ku. Yawa, duk wanda zai rubuta ya je rubuta. Yawa, ka jima baka yi karan mu ba, in ka gana maka kira mu yan ta'adda, eh, ka ɗauki makami akan mu sai mun ɗauka akan ka. Wannan haka yake. Yawa, wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda ba yanda za a yi malaman ahlus sunna su koma wai suna tarabbusi, wai suna tunanin kansu. A'a, ba za mu fasa karantar da hadisan Annabi Muhammad saboda wani tsinanne ba. Ba za mu fasa karanta inna abi wa abaka finnari saboda muna tsoron wani ba. Wallahi tallahi baka isa ba a Najeriya. Wallahi baka isa ba. Dan dariƙa, ah, haba malam, haba kai kuwa. Yawa, in zaka je wani wajen kai iskanci to nan dutsen tanshi ne. Yawa, ya kamata ka san wannan. Yawa, to saboda haka shi yasa kaga wannan kaskancin, wallahi tallahi rubabbun ahlus sunna wanda suke hada kai da ƴan maja, wallahi su suka saya mana shi malam, su suka saya mana shi. Yawa, malaman sunna da izza suke yawo, malaman sunna da izza suke tafiya duk inda suke. Malamin bid'a na kallon ka sai gaban sa ya faɗi. Haka malaman sunna suke. Yawa, amma kun je kun kashe kawunan ku kuna ɗaukan hotuna da su a banza. Me malamin sunna, me malamin bid'a da ka ɗauki hoto da shi in ba ci baya ba? Me zai kara ma? Allah ya sawake malam. To saboda haka shine, to wallahi gargaɗin da muka muku, in kun ji ya rage naku, in ba ku ji ba to wallahi za ku yi nadama ranar da nadama ba za ku ta muku, ba za ta muku mene ba, ba za ta muku amfani ba. Wai dan dariƙa shi da Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani wajeje ne cike sama da 100 inda aka ci mutuncin Annabi a cikin Jawahirul Ma'ani. Wai kai ne da aka fito ka zo kana magana wai an ci mutuncin manzo Allah saboda an karanta hadisin sa. Mutanen banza kawai. Allazi baituhu lizujaj la yarjimu an-nasu bil hijara. Wanda yake da gidan gilashi baya nemo tsokana da jifa. Wannan shine. Yawa, mai gidan gilashi baya neman tsokana da jifa. Yawa, shine. Allah ya sa mu dace.
Saboda haka mu dai mun san dama Kano zuciya ɗaya wacce muke kyautata mata zato ya rage mana shine Sheikh Lawan Triumph, shine mai jijjiga su, ya ba su aiki, ya ba su mazauni, ya kuma kankare su. Kaga shi kadai ya rage mana. Wallahi ku taba shi za ku sha mamaki, wallahi tallahi. Duk gigin da yake kanku sai mun sauke muku shi. Shine insha Allah ta'ala. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka mun san ba zai canja ba, wa ma baddalu tabdila. Saboda haka ba zai canja ba. Ka san wasu suna shan matsa sai kaga ya canja akala, ya ce ai dama bai fahimci ma addinin ba ne. Malam ya ce wa inna ma dhahaba ba'd al-mushrikeen ila anna ma'budatihim tamliku ba'd at-tasarrufat fil kawn. Wasu daga cikin mushrikai suna ganin cewa ai wayannan allolin sun su suka mallaki juya duniya gaba ɗaya. Suna zuwa suna ɗaukan hakkin Allah suna bawa manzon Allah, irin wannan gurbataccen malamin da ake sa shi a gidan rediyo. Saboda haka hakkin Allah daban, hakkin manzon Allah daban. Wannan kenan. Malai ce wa qad tala'aba bihim ash-shaytanu fi ibadati hadhihi al-ma'budat. Haqiqa shaydan yayi wasa da kwakwalan wayannan wajen yin imani da abubuwan bautan su. Fatala'aba bi kulli qaumin ala qadri uqulihim. Ko wasu al'umma shaydan yana yin wasa da hankalinsu ne gwargwadon me abin da ya samu wanda za su iya imani da shi. Fa ta'ifatun da'ahum ila ibadatihim min jihati ta'zimil mauta. Wasu tawarga sai kaga shedan yana wasa da hankalinsu ne wajen su girmama wanda suka mutu. Alladhina sawwaru tilka al-asnam, wa'anda suka je suka yi wato ainihin sura ko gunki ko hotuna na malamansu ko kuma shehunansu da suka mutu. Ala siwarihim, akan surorinsu da kuma mene, da kuma hotunansu. Da wannan ne ya saka a kwanakin baya na yi nasiha ma wani bawan Allah da yake yawan ɗauko hoton kabari na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz yana sawa a media. Na masa nasiha, nace masa ya ji tsoron Allah. Wannan ya saba wa manhajin magabata. Magabata idan sun mutu ba a yawo da hoton kabarburan su ana cewa wai sai ya duba kaman bayan sati biyu ko sati uku sai ya je sai ya ɗauko hoton kabari inda aka bisa na Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Sai ya zo ya saka a profile ɗinsa ko a status ɗinsa, sai ya ce a dinga masa addu'a ga hoton kabarin. Wannan ya saba wa karantarwar sunna. Wannan ya saba wa karantarwar sunna. Wannan ba karantarwar annabin mu ba ne, kuma wannan ya saba wa karantarwa da manhajin shi Dr. Idris Abdulaziz. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan manhajin ba da yawun mu kake yi ba, kuma ba karantarwar sunna ba ne, ba manhajin magabatan mu ba ne, ba mu sa ka ba, kuma kana yi ne da yawunka. Kuma ka sani Allah zai tambaye ka, saboda malam yayi inkari, yayi fada da wannan, kuma mun ga ma gaskiya. Ka daina yawo da hoton kabarin malam. Wa ma ya sa ka je ka ɗauko hoton kabarin? Wa ya aike ka? Wa ya sa ka? Daga duk inda kake ka masa addu'a, magana ya kare. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu, yakfi. Shikenan. Me na ɗaukan hoton sa kana sawa akan status ɗinka? Me na ɗaukan hoton kabari kana sawa akan mene? Bibiyan hanyoyi ko ku samu wasiɗa na shirka, ku samu wasiɗa na fara bibiyan mene, a fara bautan abun. Mu zo bayan mun shuɗe babu mai gaya muku, a koma na cewa ga hoton kabarin malam an fara bautan hoton kabari. To ta Allah ba ta ku ba, duk wanda yayi ba da yawu mu ba, kuma nahnu bari'una ala zalik. Mun barranta da wannan, wannan ba karantarwar sunna ba ne, ba manhajin magabatan mu ba ne na ƙwarai. Kuma ka ɗauka ne bisa ra'ayin kanka, kuma mu da sunan ɗalibai ba mu yafe maka ba abin da kake yi. Ka tuba ka bari, wannan kawai shine. Ba daidai ba ne a zo ana yawo da kabarin hoton kabari domin kawai sanya wata fitina sabuwa a cikin al'umma. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma hanya ce, wasila ce da wasiɗa na fara mene, na fara bautan wani Allah. Musamman yadda Allah madaukakin sarki ya gwada wa mutane aya a lokacin rasuwansa, wanda kai ka sani inda shehu ne daga cikin shehu ne da mene, da yanzu suna nan sun fara bautan, sun ajiye hubaran sun fara bautansa. To kada ku bi wata hanya, duk wata hanya toshe ta muke. Mu Ahlus sunna ba ma buɗe ƙofan barna. Sai yasa idan aka sa maka bindiga ka hada hoton, ka kawo hoton kabarin Ibn Taymiyyah, ba za ka yi gwadawa ba. Haka ne kabarin Muhammad bin Wahab da Wahab nan kurkusa, sai da kame kame zaka iya gwadawa. To Ahlus sunna haka suke. Saboda haka ba mu yadda ba, mun barranta da masu yawo da hoton kabari na Dr. Idris Abdulaziz. Ba mu ce maka ka sa hoton kabarinsa ba, ka je ka masa addu'a daga inda kake, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tsananin soyayya yi masa addu'a daga inda kake. Kuma ni na faɗa na sake faɗa, ina jin mamakin da yawa daga cikin ɗalibai da za su zo su kawo mana ziyara. Allah ya baku ladan ziyaran ku. Kaga mutum ya zo maka ziyara, ni ɗalibi ne tun malam na raye, ina son sa, ina son wannan majalisi, yanzu muna son waɗannan malamai da suke koyarwa, muna son su malam Aliyu, muna son su malam Suleiman Manzo, muna son Attanshawi, muna son su malam Jamilu, muna son kaza. Da ka daga kai sai ka ganshi na share gemu, kana daga kanka sai ka ganshi na taka wando. To ya kamata ku ji tsoron Allah. Dukkanin wani ahlus sunna baya zama cikakken ahlus sunna sai ya riko da sunnan da ya kamata ya riko da ita. Saka sunna ba maganan baki ba ne ba. Ko kai ɗalibin Dr. Idris ne, kai ɗalibin Dr. Idris ne a mene, a social media ko a gaban sa, ko ba haka ba? To amma yayi wandonka, me yasa kake taka wando? Wai me gaddin da yake cikin taka wando ne ka? Saboda haka da Allah da 'yan ziyara da sauran ɗalibai a duk inda kuke, sako ya kai muku ku ɗangala wandonku. In dai kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne, mu ga wandonka a sama. Idan kai ɗalibin Dr. Idris ne a social media ko a majalisi, mu ga wandonka a sama. Idan kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne, mu ganka gemunka masha Allah. Idan kai ɗalibin Izala ne, mu ganka da wandonka a sama. Idan kai ɗalibi na Izala ne, mu ganka da mene? Da gemunka. In ba haka ba, baka da bambanci da ɗan biɗa. Saƙon ya isa? To Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ku gane kofan barna ba a buɗe ta. Alladhina sawwaru tilka al-asnam ala suwarihim ka qaumi nuhin. Ku gane bautan wani Allah an fara shi ne sanadin hoto da yawo da irin wayannan hubbare da ake yawo da su. Yace wa ta'ifatun ittakhazatil asnam ala suratil kawakib, wasu tawagan sun ɗauki hotuna, sun ɗauki wato ainihin gumaka ne, suka ɗauki hotunan su ala surati madha, ala suratil kawakib, akan tsari irin na mene, tsari irin na taurari, allati za'amu annaha tu'assiru ala al'alam, wanda suke ganin cewa wayannan taurarin suna da tasiri akan me, a duniya, wajen juya duniya. Faja'alu laha buyutan wa sadada, sai suka sanya musu wajejen bauta a matsayin gidaje, wa sadana kuma suke girmama ai wai wa sharafa kuma suke girmama wannan wayannan mene, wayannan taurari din. Sai ce waqtalafu fi ibadatihim li hadhihi alkawakib, sun yi saɓani wajen bautan su akan wayannan taurari. Fa minhum man abada shams, daga cikin su akwai wanda yake bautar rana. Wa minhum man abada al-qamar, daga cikin su akwai mai bautan wata. Wa minhum man ya'budu ghayraha min al-kawakib al-ukhra, daga cikin su akwai wanda suke bautan wasu taurarin wanda suke na daban. Hatta bana laha hayakil, har suka zo suka giggina musu wajeje na wato ainihin sauma'at na wajen bauta. Kowane tauraro da inda ya kamata a tsaya domin bautansa ko kuma da ɗakinsa na bauta. Likulli kawkabin minha haikalun yakhussuhu, kowane tauraro akwai wajen bautansa da yake bance shi. Wa minhum man ya'budu an-nar, kana iya samun daga cikin su masu bautan rana, masu bautan wuta. Wato malam dan adam sai a hankali, wai wuta ne za a bauta masa. Wa humul majus, shine majusawa. Wa minhum man ya'budu al-baqar, daga cikin su akwai masu bautan saniya wanda har yanzu akwai su a India. Kama fil hindi, kamar yadda ake samu a India. Wa minhum man ya'budu al-mala'ika, daga cikin su akwai masu bautan mala'iku. Wa minhum man ya'budu al-ashjar, daga cikin su akwai masu bautan mene? Masu bautan wato ainihin bishiyoyi. Wal ahjar, da kuma duwar watsu. Wa minhum man ya'budu al-qubur wal adriha, daga cikin su akwai masu bautan kaburbura, wal adriha, da kuma hubbare hubbare. Da yawa daga cikin ƴan Bauchi ba su san hubbare ba. Muna roƙon Allah ya nisanta mu da hubbare a Bauchi. Allah ya sa tsofin da ake tunanin za su iya mutuwa aka musu wajen ajiyan nan, Allah ya nisanta mu da bautan hubbare a jihar Bauchi. Dan bautan hubbare musiba ce. Kuma a cikin masallaci aka zo aka yi wajen da za a ajiye gawan wani shehu idan ya mutu. To sako ya kai shine dukkanin masallacin da akwai kabari a cikin ta ake bauta, aka gina kabari a cikin masallacin, baya halatta sallah a masallacin. Kai sallah sai ka sake, dole sai ka sake. Raba a sallah a masallaci mai kabari a cikin sa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kaga yana kwance a masallacin Madina, ba a cikin masallacin aka mene aka bi suna shi ba, masallacin ne ta zo ta tarar da kabarinsa. Kuma su annabawa duk inda suka rasu ba a daga su a wajen. Ina fata an fahimta ai. Saboda ka ba wani shehu da yake da karama da da masa irin wannan in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kiyaye, ko da Allah ya sa an kawo hubbare aka bisna muku, to ku kiyayi sallah a masallaci mai hubbare, dan in kun yi sallah sai kun saki.
Ina fatan kun gane ai. Wa kullu hadha bisababi anna haula'i tasawwaru fi hadhihi al-ashya. Malam ya ce dukkanin wayannan abubuwan sun faru ne saboda wayannan mutanen sun yi tunani akan wayannan abubuwa min khasa'isir rububiyya. Wannan abun yana ɗaya daga cikin keɓantattun abubuwa na ar-rabbu Allah a matsayinsa na mai raino, sai suka ɗauki rububiyyan Allah madaukakin sarki suka ba mu wannan. Fa minhum man yaz'amu anna hadhihi al-asnam tumassilu ashiya'an ghaiba. Akwai daga cikin su waɗanda suke ganin waɗannan gumaka suna misalta allolinsu ne da ba sa nan wanda suka mutu, kamar Lata, kamar Uzza, kamar Hubalu, kamar Yagusa wa Yauka da Nasara. Kaga malamai ne, to sun mutu, an ce su suke ba da ruwa, su suke ba da kaza, to yanzu ga gunkin da aka yi a mazaunin su kamar suna nan. Shine malam yake faɗa, yake cewa daga cikin su akwai wanda suka za'ama cewa, suka rai cewa waɗannan abubuwan suna nan ne a matsayin alloli waɗanda ba sa nan. Faqala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wad'u sanami innama kana fil asli ala shakli ma'budin ghaib. Asalin ajiye wato ainihin gunki an yi shi ne a mazaunin wato ainihin bi masabati Allahn da baya nan. Allahn da baya nan. Faja'alu sanama ala shaklihi, sai suka sanya wannan gunkin a matsayin wannan Allah din ko shegun nan wanda baya nan, wa hay'atihi da yanayinsa, wa suratihi da kuma yanayin wato ainihin siffansa, liyakuna na'iban manabahu, domin ya zamo a matsayin wannan shehun ko wannan Allah da ake ɗauka matsayin Allah, wa qa'iman maqamahu, ya tsaya a matsayinsa, ya wakilce shi ya kuma tsaya a matsayinsa. Wa illa fa min al ma'lum, idan ba haka ba kuwa ai ka san abu ne sananne, anna aqilan la yanhitu khashbatan aw hajaran biyadihi. Mai hankali babu inda zai je sassako wato ainihin itace ko dutse da kansa, biyadihi da hannunsa, summa ya'taqidu, sa'an nan yayi kudiri annahu ilahuhu wa ma'budu, cewa wannan sassaƙen shine Allahnsa, shine abun bautansa. Sai dai ya jingina wannan sassaƙen zuwa ga Allah wanda yake mene abun bauta da ya jingina gare shi. Ina fatan kun fahimci maganan ai. Wannan shine saƙon. Sai ya ce kama anna ubadal quburi, kamar yadda masu bautan kaburbura qadiman ada wa hadisan da yanzu, yaz'umuna anna haula'i al-amwat yashfa'una lahum, suna rai cewa wa'annan matattun za su cece su ne, wa yatawassatuna lahum inda Allah fi qada'i hawaijihim wa yaqulun, kuma suna ganin cewa wa'annan matattun irin su Shehu Inyasi Dujal su da su fidda su akan musiba idan sun shiga. Sai gashi kamar shekara 2 baya ne fa nake tsammanin ma, ɗaya daga cikin jikokin Shehu Inyasi ya shigo Najeriya aka kama shi, ƴan kidnapping suka kama shi, suka ce sai an biya kuɗin fansa. A daidai lokacin da ake yaudaran mutane akan cewa in ka zo faɗuwa kira Shehu zai cece ka. To ina yake da aka kama jikansa? Eh? Kar ka manta shi fa shehun da kansa ya ce saqani al-latifu nahwa kankan wa atani maqama kunkun. Shi yake da kunkun. Shi fa yanzu shi ya mutu ne amma bai mutu ba. To ina yake, me yasa bai cewa ƴan kidnapping kun ku sake shi fa yakunu ba? Kuma sai da aka hada kuɗi tukunna ka ba ka karɓo shi. Contribution suka yi a tsakaninsu sosai, sai da aka yi contribution tsakanin 'yan Tijjaniya na Najeriya aka haɗa kuɗin aka je aka karɓo shi. To ina Shehu? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba abin da zai iya muku Shehu, ba abin da zai iya. Yawa, to wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To da wannan kenan kaga suna bautan wannan abun da ganin cewa za su hada su da Allah. Sai ya ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suna cewa ba muna bauta musu ba ne dan su din abun bauta ba, a muna bauta musu ne dan su sada mu da Allah. Shi kuma Allah tsakanin shi shi da kai babu muwasata ko a wajen addu'a. Ka dubi tambayoyin Alqur'ani mai girma ka gani. Allah madaukakin sarki sai ya tambaye shi wa yasalunaka anir ruh, sai ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa, wa yasalunaka anil Anfal, sai Allah ya ce qul al anfalu lillahi war rasul. Wa yasalunaka anil mahid, sai Allah ya ce qul huwa adhan. Amma akan addu'a fa, wa iza sa'alaka ibadi anni, Allah bai ce fa qul ba, saboda akan addu'a babu shamaki tsakaninka da wa. Sai Allah ce fa inni qaribun.
Ujibu da'awata da'i iza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka in ka tashi roƙo, roƙi Allah kana mai tsabainal khawfi war raja, kana tsoro kana fatan Allah madaukakin sarki ya amsa maka. Wannan shine babban rabo da zaka samu. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Suka ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautan wani Allah, ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, abin da ba zai amfane su ba zai cutar da su ba. Ma la yadurruhum, bai da ikon cutar da su kai, wala yanfa'uhum, kuma baya amfanar da su. Wa yaquluna, suna cewa haula shufa'una inda Allah, wa inna su da su tseratar da mu gaban Allah. Kuma shi Allah a'a, ka dogara ga Allah maganin wayo Allah. Kama anna ba'd al-mushriki al-arab, kamar yadda wasu daga cikin mushrikan Larabawa wan nasara da nasara, tasawwaru fi ma'budatihim annaha waladullah, sun kawo tunani suka ƙawata a kwakwalansu cewa wayannan abubuwan da suka sassaka ko suka hahhada su din wai ƴaƴan Allah ne. Inna lillah. Wa mushriku al-arab abadul mala'ika, daga cikin mushrikan Laraba an samu wayanda su suke bautan mala'iku, ala annaha banatullah, cewa su ƴaƴan Allah ne. Astafal banati alal banin. Shi kuma Allah madaukakin sarki, ai mattakhadallahu min waladin subhana, Allah bai riki ɗa ba. Allah madaukakin sarki ba shi da ɗa, walam takul lahu sahiba, ba shi da kuma mata. Haka yake Allah madaukakin sarki. Sai ce wan nasara abadu almasiha, nasara kuma sun bauta wa masih alaihi salam, ala annahu ibnullahi, akan cewa wai shi dan Allah ne. Allah ya ce wa qalat alyahudu uzana ibn Allah wa qalat an-nasara almasih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiquna qawla alladhina kafaru min qabl. Sai Allah ya ce qatalahumullah anna yufakun. Saboda haka Allah ba shi da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad. Wannan shine, wannan kenan. Saboda haka a gurguje malam ya ce at-tasawwur ar-raddu ala hadhihi tasawwuratil batila, raddi akan wannan tunani wacce take mummuna. Yace kan radda Allahu ala hadhihi tasawwuratil batila jami'an bima ya'ti. Allah yayi raddin akan wayannan duka. Kaji kalman Allah yayi raddi. Kenan ashe mene? Ana addini ba raddi. Duk wanda ya ce zai yi addini ba raddi sai dai kamar addinin musulunci gaba ɗaya. Saboda daga bakara hannasi raddi ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin wa. Akwai wanda su ba su yadda akwai ubangijin, shi Allah da ke sama shine ubangijin ba. A lokacin ka musu raddi. Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai sadar da rahama zuwa ga bayin sa. Suna ganin shehun suna iya sadarwa, su ma kayake su ka musu raddi. Maliki yawmiddin, suna ganin shehu na da wani mamallaki ne akan wani abu. In ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba ma neman taimakon Tijjani kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Inyasi kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Abdulkadiri kuma ba za mu nema ba. Idan mun shiga musiba taimakon Allah kadai muke nema. To idan ka zo nan ka zo fagen taburza kenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka daki kowa, Krista ya ce ka taba shi, munafikin ahlus sunna ya ce baka da usulubi, dan bid'a kuma ya ce mene? Ya ce mene? Ya ce ka soki manzon Allah. Yawa, haka abun yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To haka ne Allah madaukakin sarki raddi daga bakar hannasi, daga bakar hannasi don raddi ne. Sai dai da naka je Qur'ani ka daina karantawa, ka shiga bakara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wallahi akwai masu kwakwanto akan littafi ko babu? Raddi ne. Su ma an ga karanta ka taba su, sai ka rufe ka daina karatu. Haka ne mana ustaz. Ka taho Ali Imrana, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata. Wallahi su sun yadda an saukar musu da Injila, amma ba su yadda Qur'ani wa manzo Allah ka saukar ba. Ka taba su ko baka taba su ba? Ka zo Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi.
Wal arhama. Wallahi ka taba yan biɗa, ka taba mushrikai. Yawa, sai dai karka karanta suratul nisa'i, ka ajiye ta ita ma, ka zo ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Uhillat lakum bahimatul an'am. Su fa suna cin alade, ka taba su. Suna cin kare, ka musu raddi. Sun ce to ba raddi malam. Wallahi tallahi idan da ka ɗauko Qur'ani daga bakar hannasu duk raddi ne a cikin ta. Ka zo qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mu muna tsaye nan tsari daga sharrin shedanu da mutane. A wajen waye ake neman tsaron? A wajen sa. Su suna ganin shehun su zai iya tsare su. Ka musu raddi, raddi ne haka. Kul huwallahu, ai duka bakar hannasi malam. Saboda haka idan ba raddi ba addini, haka abin yake. Allah ya sa mu gane. Saboda haka radda ala abadatil asnam, Allah da kansa ya raddi ma masu bautan gumaka. Yace afara aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Raddi ne, sai dai ka ajiye karka karanta. Allah yace ka tambaye su ya manzon Allah, shin wayannan Allata wal Uzza allolin nan nasu, afara'aytumul lata wal Uzza, shin suna da iko, suna da iko, suna da kudura, suna da ƙarfi fiye da Allah? Wallahi ba su da shi. Da kuma na ukun sun shine wane? Manata. Lata ita ce daga kalman Allahu aka ki ishtikakin kalman, sai suka mai da ita ta mace. Lata ita ce mene? Allah ne nawa? Na Saqif. Allahn Saqif kenan. Al-Uzza daga Al-Aziz ne, daga Al-Aziz. Shi kuma shine mene? Sune Allahn ina? Allahn mutanen Gatfan.